Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yanda muka fara lafiya, Allah ya ba mu kai ƙarshen littafin nan lafiya, amin summa amin. Tsugune yake a gabanta, hannunsa riƙe da kambas na yara 'yan makaranta fari ƙal da shi mai kyau. Yayin da ita kuma take a tsaye, ta yi tsananin kyau cikin uniform ɗinta na makaranta, wando dark blue ne yayin da rigar ta kasance white blue. Ɗan ƙaramin hijabi ne a jikinta fari wanda ya ƙawata kyakkyawar fuskarta a ciki. Ɗago kansa ya dube ta da tsananin soyayya da kulawa ya ce, "Shalele na, saka takalmin naki mana, bana so ki latti. Wani malamin ya taɓa min lafiyarki." Bubbuga ƙafafuwan da ta fara yi a ƙasa cikin shagwaɓa ta ce, "Allah baba, ni ban son wannan kambas ɗin. Baba, yau fa za mu gama makaranta. Ni dai sai dai ka ɗauko min wannan sandal ɗin da ka siyo min jiya. Wannan ɗin fa satinsa ɗaya baba." Ta ƙarasa maganar tana turo masa baki. Murmushi Inna Marka ta yi ta dafa kafaɗarta ta ce, "Haba Shalele, yanzu menene laifin wannan takalmin?" Rauro ta da idanuwanta alamar za ta yi kuka. Murmushi baba ya ce, "Kin ga Marka, ɗauko mata wancan ɗin sai ta saka." Duban ta Inna Marka ta ce, "To je ki cikin kwabet ɗin nan za ki gan shi a ciki sai ki ɗauko." Da gudu ta juya ta shige ɗakin Inna. "Kun ga wannan takalman Marka, ki ajiye mata su inda ya dace." Karɓa ta ta kai shi cikin 'yar ƙaramar barandar da take gaban ɗakin su. Sannan ta nufo wajen baba da wani kofi a hannunta. Da ƙyar ta gano takalmin nata ta fito da shi. Kai tsaye wajen babanta ta nufa. "Baba, gashi." Ya ce, "To Shalele, ina safar taki?" Safar ta bashi, a hankali ya kama farar ƙafar tata ya saka mata safar gwanin ban sha'awa. Murmushi ya ce, "Inna, kin ga yadda takalmin ya miki kyau?" Rufe fuskar da ta yi alamun kunya, shi ma ya murmushi cikin ransa yana yaba tsananin hankali da nutsuwa da kuma uwa uba kunya da Allah ya bawa ‘yar tashi ƙwaya ɗaya jal. "Kin ga Shalele, karɓi wannan custard ɗin na ki sha, kada ki tafi da yunwa," in ji Inna. Babu musu ta ce, "To Inna." Tsugunawa ta yi ta karɓi kofin za ta sha. Baba ya ce, "A'a Shalele na, kawo na baki da kaina." Dariya ta sannan ta bashi kofin. Cikin nutsuwa yake bata sai da ta kusa shanyewa sannan ta ce, "Na ƙoshi." "A'a Shalele na, ba kya son cin abinci. Daure ki shanye shi duka, ba za ki dawo gida ba sai bayan sallah azahar." Bata musa mahaifin nata ba, dole haka ta karɓa ta shanye domin ya ji daɗi. Suna gama suka yi wa Inna sallama, ta ce, "To mai gida, a dawo lafiya." Ya amsa da amin suka fice. Suna zuwa bakin ƙofar gidan ta ci uban tuntuɓe da bakin ƙofar gidan. Da sauri baba ya ce, "Yi a hankali Shalele." Ta ce, "To baba." Kekensa ya ɗauko ya hau, sannan ita ma ta hau kan kariyar keken. Ya ja suka tafi. Ba su zame ko ina ba sai makarantarsu. Ɗalibai da yawa a tsaye a filin makarantar, wasu kuma a zaune. Daga saman ginin makarantar na ga an rubuta Government Day Junior School, Kuje Local Government. Tana sauka suka yi sallama da shi ta wajen sauran ɗaliban. Yana tsaye yana kallon ta tare da jira ya ga shigarta ciki, sannan ya juya ya tafi gida kamar yadda ya saba. Tana tafiya tana waigensa tana yi mishi bye bye. Mutane da yawa da suke wajen ba ƙaramin burge suka yi ba irin wannan soyayya ta ‘ya da uba. Sai da ya ga shigarta sannan ya ja kekensa ya tafi gida. Yana shiga gida ya ajiye kekensa a gefe. Inna Marka tana yi mishi barka da zuwa, ya amsa yana tambayar ta. "Marka, ina tsohon gatarin nan nawa?" Tsananin mamaki ya kama ta ce, "Gatari kuma mai gida, me za ka yi da shi? Kai ba mai faskare ba." "Marka, ba na son surutu, don Allah tashi ki ɗauko min." Bata ce uffan ba ta tayi ta ɗauko mishi ta bashi. Karɓa ya sannan ya hanyar ƙofar gidan da shi. Bin shi ta da kallo sannan ta tayi ta bi shi a baya domin ta ga me zai yi da shi. Yana zuwa wajen ya fara sarar ƙofar gidan nasa da gatarin. Duk wani tudu da gangare sai da ya saita shi ya baje ƙasar wajen. "Haba mai gida, yanzu fi sabilillahi ƙofar gidan nan ƙalau da ita, amma haka kawai ka sa gatari ka ringa saran ƙofa kamar Allah ya aiko ka."
Ɗagowa yana goge ɗan gumin da ya tara ya ce, Shalele na ce ta yi tuntuɓe da wajen ɗazu. Shi ne nake baje ƙasar wajen saboda kada na je garin shige da ficenta ta sake yin wani tuntuɓen. Yanzu mai gida, saboda Allah akan wannan shine kake ta haƙilo kai da gatari? Wato Marga, na ga alama baki san yadda Shalele take a raina ba, shi yasa kike wannan magana. To ɗazu da ta wannan tuntuɓen jinsa ne har cikin raina, abun bai min daɗi ba. To Allah ya ba da sa'a mai gida. Ta juya cikin gida. Wani wajen ya sake kaiwa duka da gatarin yana faɗin amin Marka ba tare da ya kalle ta ba. Su Hanifa manya, wato dai har yanzu ke ba za ki wutar da babanmu ba ko? Kin sa bawan Allah kullum sai ya zo ɗaukar ki bayan ya kawo ki da kanshi. Wata daga cikin ƙawayen ce ta ce, Mai Jidda, ba Hanifa za ki ce ba, Shalele za ki ce, wai Shalele, sai ka ce wata yarinyar goyo mai shan mama. Cikin damuwa da kalaman nasu ta ce, yau na ji jaraba, babanku ko babana? Shalele shi nake so, don haka da shi za ku kira ni ba wani Hanifa ba. Haka kawai ga sunan da babana yake kira na. Shi ma yana jin daɗin sunan ne shi yasa yake kira na da shi. Ai ya san da Hanifan. Wata daga cikinsu mai suna Nasiba ta ce, to ma ji ma gani, yarinya gara ma ki dawo da ainihin sunanki ba wani Shalele ba. Tunda girma kike kina ƙara zama 'yan mata. In ba haka ba samarin garin nan wallahi raina ki za su yi. Sai ka ce wata jaririya wai Shalelan baba. Ita ma ta ce i na ji Shalelan nake so. Ai ni har yanzu in dai a wajen babana ne to a yarinya ta nake. Ni da zai maida ni ciki ma saboda tsabar yarinta da ba zan ki ba. Sabira ta ce, wani irin yarinya kike magana Hanifa? Ga ƙirgen dangi nan kin fara yi amma za ki ce wani yarinya? To ai kuwa ana kai ki gidan miji zama zaki, ko yanzu aka kai ki gidan miji zama zaki yi daram yarinya. Kafin ta yi magana ta saukar ɗan ƙaramin duka a bayanta. Da sauri ta juya tana ganin fuskar mai dukan nata. Ta ce, kai kai Fadila, mene miki hakan? Gani ta yi duka ƙawayen nata suna dariya. Nasiba ce ta ce, rabu da su Hanifa, wai so take ta ji ko kin fara ta ji ko kin fara sa bureziya shine fa ta wayance da dukanki a baya. Ashe ke fa ki san wannan sarar tasu ba. Da mamaki Shale ta ce, me haka kuma, wace irin bureziya ana zaune lafiya? Sin Nasiba ta ce, ta dubi wacce ta yi dukan ta ce, to ke kin ji abin da Shalele ta ce. Sai ku haƙura da yi mata wannan tsiyar ta duka a baya, saboda ita bata girma ba. Shalele za ta sake magana aka kaɗa musu ƙararrawar shiga aji, don haka bata ce wa Nasiba da Fadila komai ba sai harara da ta bi su da shi. Suka miƙe dukkan suka shiga aji. Suna zama malamai suka fara raba musu question paper, sannan aka ba su umarnin farawa. Ɗaliban na kalla dukkansu ba za su wuce shekara 14 ba zuwa 15. Suna gamawa kowa ya fara fitowa, kowa ka gani yana ɗauke da murmushi a fuskarsa. Kowa na gama fitowa aka fara yin hotuna maza da mata. Wannan ya kira wannan a yi mishi hoto, wannan ma ya kira wancan. Suna murna a yau sun gama jiniyo. Sai can gab da la'asar suka fara watsewa, ita ma ita da ƙawayenta suka fito. Suna tafiya a hankali yayin da suke hira cikin nutsuwa. Sun yi nisa sosai a kafa ta hango baba yana tunkaro su. Cikin murmushi ta ce, to ni dai babana ya zo, sai an jima ku. Dukkan suka yi mata cawa, kowa na tsokanar ta, daga mai cewa to Shalelan baba sai mun kawo miki ziyara, sai mai cewa to Hanifa sai an jima. Sabira ce dai ta ɗaga murya ta ce, yarinya ba sai an jima ba, ki hau keken nan dai a hankali walla kada ki yi wa angonki asara. Gaba ɗayan suka kwashe da dariya, ita ma murguɗa Sabira baki ta sannan ta yi wajen babanta. Ta ɗana keken suka nufi gida. Suna tafiya baba ya ce, Shalele na ya jarabawar? Ta ce, baba jarabawa alhamdulillah ta yi daɗi. To Shalele na, yanzu kuma sai hutu ko? Yi baba, sai mun gama hutun sannan za mu shiga SS1, a lokacin exam ɗinmu ta fito. Hankalinsa yana kan tuƙin keken da yake ya ce, ai jarabawar ku na fitowa ƙoƙari zan yi in sauya miki makaranta mai kyau ta kuɗi. Ke inda hali ma makarantar kwana zan kai ki. Da sauri ta ce, a'a baba, ni kan bana so na yi nesa da kai da inna. Murmushi ya ce, to ya za mu yi Shalele na? Neman ilimi ai ya zama dole. Ke da kike so ki ilimi mai zurfi ki zama lauya, ko ba kya son ki ganki a cikin wannan babbar rigar baƙa wadda lauyoyi suke sawa? Ina so baba, amma ni ban son yin nesa da kai ko kaɗan baba.
Sannan baba baka da kuɗi, kawai zan ci gaba da yin ɗita. Ya ce Shalele na, ta amsa na'am baba. Ki yi wa babanki addu'a Allah ya hore masa kin ji. Idan ina da hali zan iya kai ki har ƙasar ƙetare. Ki je ki yi karatunki. Na san ba za ki bani kunya ba saboda na san irin tarbiyyar da na baki. Murmushi shimfiɗa a saman fuskar ta ce to baba Allah ya hore. Amin Shalele na. Suna tafe suna hirarsa har suka je gida. Suna zuwa gidan ta shige da gudunta ta rungume inna. Ta ma cikin dariya ta ce oyoyo Shalele. To ya jarabawar? Allah ya sa dai kin yi da kyau. Na yi inna, yau dai gashi mun gama jiniyo saura kuma siniyo insha Allah. To Shalele Allah ya sa a dace, Allah ya dafa miki. Kin ji 'yata? Bari na kawo miki abincinki. Tashi ta ɗauko mata abincinta, ita kuma ta shimfiɗa tabarma a barandar tasu ta zauna a kai domin ta ci abincin. Baba ne ya shigo ya jingina kekensa a gefe na ce mai gida ga abincin naka fa. A buɗe shi ya sha iska ne? Na ce a'a Marka ba ni. Ba ni da fita da shi waje, na ga Malam Yahaya a zaune sai mu ci tare. Ɗauka ta yi ta miƙa mishi, ya dubi Shalele da ta bararraje a tabarma tana cin abinci. Ya ce Shalele ba na hana ki cire ɗan kwalinki ba ne? Ba na son barin gashi a waje fa. Cikin ladabi ta ce to baba. Sai da ta kama doguwar kalbar da take yawo a gadon bayanta da ribon sannan ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaure kanta da shi. Wucewa ya da gidan yana cewa Marka dan Allah ki sa ta shirya da wuri saboda kada ta yi lattin Islamiyya. Ba na son abin da za a zo ana dukan ta kamar sun samu jaka. Inna ta murmushi ta ce to mai gida insha Allah da wuri za ta shirya. Ta dubi Shale ta ce to ki yi ki mai da hankalinki ki karasa. Ki je ki watsa ruwa ki tafi. Kanta a ƙasa tana cin abinci ta ce to inna. Bayan ta gama shirin Islamiyya ne ta yi wa Inna Marka sallama ta tafi. Baba ya ɗauko keke ya kai ta. Lokacin tashi yana yi yana tsaye a bakin makaranta yana jiran ta. Haka ya ɗauko ta suka taho. A hanya ne bisa tsautsayi ƙafarta ta shiga cikin kacar keken ta ji ciwo. Ai a gigice ya sauke ta yana ta jera mata sannu. Ganin yadda ya rikice ne ta daure kawai ta nuna mai ba zafi. Haka suka je kemis aka wanke mata wajen. Ita tana kuka baba yana ɗaɗɗaure fuska yana kai mata a hankali. Bayan sun fito ne ya ce Shalele ɗora ki a keken, ta ce a'a baba zan iya. Suka koma dai gida a haka yana janta a hankali. Suna sallama a gidan Inna Marka ta gansu tana lafiya. Ya ce wallahi keken nan ne ji wa Shalele ciwo. Haka ta kama ta suka zauna ana jera mata sannu. Tashi ya fita, inna tana mai gida ina za ka ne? Ya ce bari yanzu zan dawo. Ta ce to a da lafiya. Yana fita bai zarce ko ina ba sai gidan maƙocinsa Malam Yahaya. Ya ɗauke suka wuce kasuwa. Wajen masu sai da mashin ya je siyo sabo dal da shi sai ɗaukan ido yake. Daga nan suka jiyo gida. Inna na alwala ta gan shi yana kiciniyar shigowa da mashin. Sai ta miƙe tana ɗaura ɗan kwalin kanta da ya kunce saboda shafar kan da ta yi wajen ɗaura alwala. A'a malam lafiya na ganka da mashin? Me za ka yi da shi ko a caɓa za ka koma ja? Yanzu malam saboda Allah duk yawan gonakin da Allah ya baka ba su ishe ka ba sai ka siyo mashin ka fara kabu-kabu. Kansa ya dafe da hannunsa alamun maganar har ta fara gundurar shi. Haba Marka, haba, yanzu wannan tambayoyin da kike jero min ta ya zan fara baki amsa? To wannan mashin ɗin da kika gani na je na siyo ba ni zan yi kabu-kabu da shi ba. Shalele na na siyo wa shi saboda a dinga kai ta makaranta ana ɗauko ta. Mun yi magana da likitan da ya wanke mata ƙafa ɗazu. Ya ce ita mace ce ya kamata ta daina hawa keke haka saboda gudun matsala. To shi yasa na je na siyo wannan mashin. Na ɗauko mata yaron da zai dinga kai ta makaranta yana zuwa yana ɗauko ta kuma yana kai ta. Shi kuma zan ringa bashi 5,000 duk watan duniya. Inna da mamaki ya gama kashe ta a tsaye ta ce anya mai gida, anya mai gida turbar da kake ɗora Shalele a kai ko mai ɗorewa ce? Yanzu malam duk gidan nan baka saka mana kayan kallo ba amma ita ka saka mata. Katifar da muke kwanta haƙarƙarin mu a kai duk ta tsufa baka sake mana ita ba amma ta Shalele bata shekara ba ka sake mata. Malam ita fa mace ce duk daren dadewa gidan wani zata. Ajiyar zuciya sauke ya ce eh lalle Marka, sai yau na tabbatar da abin da nake zargi. Marka zarginki nake akan kulawar da nake ba yarki ta tsaye miki a makoshi. Ya karasa magana yana ɗora hannunsa a wuyansa.
Wai shin Shalele tarbiyya ta rasa ko nutsuwa, addini ta rasa ko ilimi? Ta taɓa yi miki rashin kunya? Marka, abin da nake so ki gane shine zan iya sadaukar da komai na saboda Shalele na. Ita kaɗai Allah ya bani, don haka Marka, ya kamata ki san irin maganar da ya dace ki riƙa yi mini. Ita Inna kwafa kawai ta yi ta shiru, bata ce mishi komai ba. Kallon ta ya ce, "Yauwa, ashe kin fahimta." Ya sa kai ya bar gidan domin zuwa masallaci sallar magariba. Tana daga cikin ɗakin da tana jiyo maganganun iyayen nata, inda Sabo ya ci a ce ta saba da irin wannan faɗan nasu. Murmushi ta a hankali ta ce, "Baba da Inna kenan." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.